Biris da ɗauki.
Wai a ce kamar ku mutum ɗaya ya gagare ku kawo shi nan? Kun bani mamaki. A haka ne kuke cewa za mu kai? To in dai haka ne, ba za mu kai labari ba.
Ki sha kurminki. Dole ne sai an kawo shi kan wannan kujeran gobe.
Wai har da ke Zulaiha da nake ganin rashin imani, ba irin aikin da baki iya ba, amma kika kasa min wannan aikin.
Haba oga, ke fa kika ce in kawo miki shi a raye, da a mace kika ce in kawo miki shi, da yanzu labarin sa ya shuɗe. Amma nan da
Don haka gobe ina so daga kun kawo min ɗan majalisa akan wannan kujera labari ba.
An gama.
Ka zo kana yi mana bacci. Haka ake yi. Duk baccin ka za ka kai mana hajiya ne. Yanzu ake ciki.
Ni da bakarin.
Tafiya kamfen ɗin nan wani mutane suna can suna jiran. Na ne na duba Abdul, na duba Abdul.
To lalle ke da dida mutum mutum mu muka taimaka.
A na gano yanzu za mu iya zuwa gidan Malam Sami sai mu tafi da shi. Idan muka je gidansa.
Arama.
Eh, Arama.
Bai hula.
Shi sai mu je mu same shi mu je. Sannan kuma kaga fuskar ɗan takarar da suna yin fes. Sannan kuma daga nan sai mu samu hoda mu shafa a fuskar mu.
Oda oda mata suna sawa.
A fuska.
Kuma ma muta oda mata.
Eh, saboda fuskar mu za ta yi gumi kafin mu je. Idan muka je fuskar ta yi fresh sai mu je muna ɗaga mutane.
Da ku fita mun mutane muka ta oda.
In muka sa hoda.
Oda mutane za su kuwa.
Eh, za su zo.
Za su. Amma ka ga mai abinci za mu samu.
Eh, za mu ci abinci. Ni ma ban karya ba tun jiya.
Za ta abinci.
Za mu ci Ina wulaka.
Za ta ci abinci. Ga ta da.
Gashi yanzu an buga tambarin gangar siyasa. Kowane ɗan siyasa ya fito don bayyana kansa. Da ya ɗare kujerar sai ka ji tsit ba ko motsinsa. Allahu kai ka san su, kuma ka san manufarsu, kai mana maganinsu, kai mana sauyi mafi alkhairi. Fafutuka muke yi, fafutuka muke yi, fafutukar siyasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Honorable, akwai matsala fa.
Irin matsala kuma?
Yanzu na ga mutane sun taru a filin makaranta, sun tara mutane sosai suna neman kujeranka.
Kujerar tawa?
Kujeran taka.
Kai! Wallahi ba zai yiwu ba. Babu wanda ya isa ya nemi kujera ta a garin nan. Ba ce ni. Kai! Ba zai yiwu ba.
Dole sai mun dage, idan ba haka ba wannan kujerar sai sun ƙwace ta.
Ba zai yiwu ba Jiboyi. Abin da nake so da kai, ka je POS zan tura ma kuɗaɗe. Don haka duk yadda za a yi, ka tashi ka tafi, ka je cikin makarantar, ka shiga cikin mutanen nan. Duk yadda za ka yi ka wargaza wannan taron, ka je ka yi.
An gama.
Saboda wannan al'amarin ba zai yiwu ba. Mu zuba musu idanu, mun riga mun gama shirya duk abin da za mu shirya, mu ci zaɓe. Sannan kuma ana ƙoƙarin a wargaza mana al'amari, ba zai yiwu ba Jiboyi. Da haka maza ka tashi ka je ka shiga cikin su. Kafin ka je amma ka fara zuwa POS ka zari kuɗi tukuna wanda za ka yi amfani da shi ka raba mutane don a je a hargitsa wannan taron.
An gama.
Ka gane ko? Maza ka je Jiboyi, kar kai wasa fa. Ka san kujerar nan in ta lalace, kai ma lamarin ka duk ya rushe. A'a.
Ibo, ya kake ta sauri ne?
Taro ake a makaranta abokan hamayyan.
Kai, aiki ne na gaggawa.
To taron muke so mu je duk yadda za a yi a tarwatsa su.
To yanzu shi oga bai ba da wani abu.
An gama, an gama.
Ai mun dai baya ai ba su yi taron nan ba. Dole ma sai na tarwatsa taron su yi taron.
Kaga mutanen naka kamar mahaukata.
To ai haka saka dama, kai da ka san komai.
Ai wannan ina ma za su, inda ciyaman ma zai gane ai kwantar da hankalinsa.
Abin da za su iya wannan bai
Ka san me, suna faɗo wata magana ba daidai ba.
Ya kake haka? Ha ba ka tanadi na ba asali ina ta ne jira nake kawai daga abin da bai mun ba, dai su ji ruwa, ai dai ji ruwa a saman kansa.
Ka dai gane
Assalamu alaikum. Wannan shine ɗan takararmu na ƙaramar hukumar Jari Local Government. Dama muna da wata manufa ne tamu, idan muka samu muka hau mulki kowa zai
Muje. Muna jiran bayanin shi wanda zai dawo mu.
Gabatar muku ɗan takararmu na jam'iyyar SKF mai alamar shinkafa, ɗan takarar mu na ƙaramar hukumar Yari Local Government. Muna fatan za ku zaɓe mu, za mu gabatar da shi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
SKF.
Mafitar mu.
SKF. Jam'iyya mai alamar
shinkafa.
Za mu bayyana muku mafitar mu kamar haka, wanda idan kuka daure kuka zaɓe mu, da zarar na warware kuma kowa zai warware.
Gashi yanzu an buga tambarin gangar siyasa, wani ɗan siyasa ya.
Hey, hey, Allah ina hularka da takalminka da wando.
Wando takalmi babu wala titire titire ta da ta futa ta da tuka ta da.
Allahu kai ka san su.
Ah, la dikida la la dikida.
Hey, me kake dariya ne?
Sai da ba mulki ba to la tu blo ba la la. A duk da ka tattuka cire bu wando da liga ta ka tare bubu. To amma wanda la la la
Wasu daina bin mu? Ai, me kake nufi ne? Me kake nufi ne wai?
Ta kuli ya kuli bilki daidai da atamu ta atamu.
Kana jin abin da wannan yake cewa?
Me ku da Allah ku bari ku tayi mu tafi, ku tayi mu tafi.
Bilki daidai da atamu to wuce bana. To ne ni ta ba da ke ba ta ka dinga gaba da baya.
Ya za ku zo nan gurin ko sallama ba za ku yi ba?
Wannan kaga asarar da ya so ya jaza mana wannan mutum. Wai iri iri wai mun tafi, wai daman shi ya haddasa abin da aka jefe mu a gurin kamfen ɗin nan. Wai amma yanzu mun to wai hanya wai sai dariya yake mana.
Ola ola.
Kakkare da mana.
Kaga ina zuwa da Allah.
Wai ya zai rinka mana dariya ne wai muna abin nan ne wai. Ya zai mana haka?
Waɗannan abubuwan ba haka ya kamata yi ba. Abin da ya kamata a yi.
Da ka kara tari, da ka kara tari.
Ku zauna mu tattauna abin da ya kamata a yi nan gaba.
To ya za a yi?
Yawwa, ku samu guri. Eh, ku samu guri.
In ka kata dai ga duduwa da ka tafi kitan kaɗai. Ni da ba.
To ko banda abin ku yadda muka shirya al'amarin nan. Ya aka kuka tafi kuka banni?
Ni ba wannan ba.
Eh.
Wai ni aka yi ji murya kawai ta washe ne. Me dalili?
Ai bacin tafiyar ku daidai nan gurin. Na zo na duba na ga kun tafi. Sai ga wasu katti guda biyu. Wallahi. Nan suka su barbade ni. Bacin sun tafi na ji na dawo garau. Allah garau na dawo.
Ka ce kai kama bi mu jibguwa.
Wanda da suka jibgen din ma.
Tunda kai ma wannan jibguwar da kai ai gaba ta kai ka. Mun wahala.
Wannan ma ta zo muku da sauƙi. Irin waɗannan al'amura na jama'a dole sai an yi haƙuri.
Gaskiya.
Yawwa, abin da nake so da ku kar ku zuciya.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ina da aboki. Zan nemo shi. Ya zo ya taimaka mana a wannan tafiya ko ya kuka gani?
Shikenan ma kware kuwa. Shikenan. Sai Allah ya kai mu. Eh, sai Allah ya kai mu. Eh.
Kai ka tsaya da kafiyar tauri da Allah.
Kuma gidan gashi ma ko.
Muna samar da magani ingantattu wanda wannan cibiyar tamu ta samar da za su ƙara inganta lafiyar ku da kowane mutum in Allah ya yarda za mu samar mai da magani irin wanda ya dace da lalurarsa, za mu saurare shi. Muna da mata waɗanda za su bincicen mace, muna da maza matsala da ta danganci aljanu wato jinnu, Muna da magunguna su ma waɗanda za su shafi asma. Sannan muna samar muku da magani ma na cutar S, wato HIV. Shi kuma muna samar da shi in Allah ya yarda ga masu cutar HIV. Za mu iya samar muku da maganin da za ku yi amfani da shi cikin wata ɗaya. In Allah ya yarda za a zo da godiya da sa albarka. Da sauran magunguna da yawa wanda suka danganci maza da mata, yara da manya na al'ummar Najeriya. Insha Allah wannan cibiya mai albarka tana samar muku da magani kala-kala waɗanda za ku zo da godiya da sa albarka. Kuma muna bincike sosai akan waɗanda suka zo mana da matsalolinsu daban-daban, ko maza ko mata, 'yan mata, zawarawa, matsalar da ta danganci sarƙewar al'ada, ita ma muna bincike a kanta kuma muna ba da magani a kanta. Ciwon mara, rashin haihuwa ga maza, rashin haihuwa da mata, wanda za ka samu magani a gurinmu a cikin wannan cibiya tamu mai albarka, wanda za ka iya neman mu akan wannan lamba kamar haka: 08065591656. Muna zaune a unguwar Daɓai, masallacin Juma'a na unguwar Daɓai. Muna zaune a nan, a nan za a same mu. Shine cikakken adres da za ku same mu a nan. Wannan lamba za ku iya kiran mu da ita, za kuma ku iya mana magana ta WhatsApp da ita domin mu tattauna, mu haɗu, mu ba ku wannan maganin, mu samu muku da shi insha Allah. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.